الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن صحابي رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da nuna mana wannan ainihin ƙara zama ainihin a cikin wannan program, ko in ce wannan shiri mai albarka na wannan 'yan uwa da suke shiryawa ake gabatarwa a daidai irin wannan lokaci na ainihin a wannan saha ta Sufi Media Connect. Saboda haka muna fata Allah ta'ala ya ba mu nasara alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah za mu ci gaba ainihin da tsarin mu ko program ɗinmu mai taken darussa ababen koyi daga rayuwar masoyi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. A darasin da ya gabata baya a cikin watan Ramadana mun tattauna akan nukudodi guda biyu muhimmai wanda muka ɗan ɗauko rayuwa shugaba alaihi salatu wassalam tun daga ainihin kaman haihuwa tasa har zuwa ainihin risala ta sabi isa kenan, daga nan kuma har zuwa gangarowarsa daga hijira daga Makka zuwa Madina. To kusan ana muka tsaya muka fikin wasu point muhimmai, darussa waɗanda ya kamata mu koyi da su a rayuwa. To insha Allah dama mun ce za mu ɗaura daga rayuwarsa ta Madina lokacin da ake ƙoƙarin asasa daula al-islamiyya, wanda menene abin da ke cikin nan. Kafin mu je ga fikin na darussan da sauransu, bari mu ɗan yi mulahaza ko mu ɗan ɗauko briefly ɗan abin da ke cikin ainihin hijirar tasu alaihi salatu wassalam. Farko, Maulana Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ya riga ya masa taki, ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Wannan taki da wannan ainihin ishara da wannan nuni da Allah ta'ala yayi ga shugaba alaihi salatu wassalamu ainihin a cikin Alkur'ani mai girma shine abin da ya ba mu tambari mafi girma da ya zama wajibi dukkan mai hankali da nazari da sanin ya kamata ya kalli rayuwar shugaba alaihi salatu wassalamu dan ganin ta ina zai makale koyi da ita alaihi salatu wassalam. Abin da ya sa kenan muka samu wannan zama darussa ababen koyi, ma'ana za mu mai da hankali ne akan ciro wasu darussa muhimmai dangane da abin da rayuwarsa ta tattaro alaihi salatu wassalam. Idan ya ce darussa muhimmai, ba ana nufin ainihin akwai darussan da ba muhimmai ba, dukkan darussan rayuwarsa alaihi salatu wassalam muhimmai ne. Abin da zai mana kamar sauƙin ɗauka ko yake da matuƙar muhimmanci musamman a wannan lokaci namu da muka shiga turka-turka da hauma-hauma ta rayuwa. Maulana alaihi salatu wassalam, Allah ta'ala ya aiko shi a Makka, ainihin ya yi shekara 13 a shekarun bi'isa. Daga nan ya hijira daga Makka zuwa Madina ya shekara 10 a shekarun ainihin hijira kenan. To a rayuwarsa ainihin ta Maka ƙarshe ƙarshenta hijira ta uku ne bayan hijirori guda biyu a baya mun karanta, hijirar Habasha har sau biyu da hijirar Ta'if da sauransu, wanda duk abin da ya faru ya faru mun karanta. To hijirar Makka zuwa Madina ta samo asali ne ko ta uku ne sakamakon yau ainihin kafiran Makka yayin da suka ga cewa lamarin shugaba alaihi salatu wasalam haɓaka yake yi, girmama yake yi, burin ƙasa yake yi, duk kuma yanda za su yi sun yi don su daƙile lamari ya canza salo. Kwaram suna cikin wannan yanayi, suna cikin shirye-shiryen ya za su su daƙile da wasu alaihi salatu wassalam, sai labari ya isar musu cewa Annabi alaihi salatu wassalam ai har mutanen Madina sun anshi ainihin kirarsa. An yi bai'atul akbatul ula wasaniya ainihin a nan lokacin taron aikin hajji ko taron da suke zuwa na shekara-shekara da sunan aikin hajji. Zuwa na farko mutane shidda suka zo, zuwa na biyu aka samu kusan ainihin mutane kusan 80 da wani abu fiye da haka. Wannan ta sa sai ya harzuka mutanen Makka, su Abu Jahal da su Abu Lahab da su Abu Safwan suka yunkura Suka ce to aiko ya zama dole sai sun ɗauki mataki, matakin da za su yi ma shugaba alaihi salatu wassalamu kamar datse shi daga wannan harka domin kar abin ya fi ƙarfinsu. To suka ta shawarwarin ya za a yi, ya za a yi. A ƙarshe dai suka shawara kawai su yi masa kisan gilla na kifa ɗaya kwala. Daga nan sai suka ƙara nazarin cewa to ai kisan gilla a al'adarsu na Larabawa akwai harkar ɗaukan fansa. Danginsa Banu Hashim su ma za su ɗauki fansa dangane da wannan lamari idan haka ta faru. Daga nan suka ce to ai yanda za a yi, su haɗu dukkan ƙabilun Makka gabaki ɗaya, kowace ƙabila a kira babba masanin duka, masanin sara, masanin ainihin gaya jini na wuce wurin yanka da takobi a cikinsu, su haɗu duka akan shugaba alaihi salatu wassalamu, kamar su kirɓe shi kirɓa ɗaya, shi kenan su gama da shi. Idan mutanen Makka, mutanen Banu Hashim za su ɗauki fansa, to za su rasa akan wace ƙabila za su ɗauki fansa. Wannan ta sa suka yi tufaki akan haka, suka yunƙura za su je gidan Maulana alaihi salatu wassalam. A cikin wannan yanayi Allah ta'ala sai sanar da shi cewa ga abin da ake ciki, don haka ya tashi ya hijira ya fita ainihin daga nan garin Makka ya tafi can wurin masoyansa da suka karɓe shi, su ne garin Madina. Maulana alaihi salatu wassalam ya wakiltar da Sayyidina Ali bin Abi Talibi akan gadonsa, ya nunnuna mashi amanonin ajiye-ajiyensu da kuɗaɗensu wanda ainihin suka babba shi ajiya duk da wannan yanayi da yake ciki. Sannan ya gaba duk makaranta wannan a gurguje. Sannan ya je ɗauki suna kursi suka tafi. A wurin hijiran shugaba alaihi salatu wassalam an samu addu'ar kasira, an samu daurori, musamman falmin Sayyidina Abubakar Siddiq sun ba da gudunmawa matuƙa a wurin aiwatar da wannan hijira. Sayyidina Abubakar Siddiq shi karan kansa da farko, matakin farko, shi ya jahaza abinci da ake kai musu a inda suka ce za su yaɗa zango kafin su ƙara sharawa zuwa gaba. Shine ainihin wannan garar Saur da suka tsaya suka yi kwana 3 a cikinsa. Nana Asma'u, Allah ƙara mata yadda, yar Sayyidina Abubakar Siddiq, ita kuma ita ce take ɗaukan abincin take kai musu a wannan kogo. Sannan ainihin akwai mai kiwon tumaki na Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Idan Nana Asma'u ta biyo da abinci ta kai, shi kuma zai biyo baya da tumakinsa su ainihin bushe kafafuwa da ba za a gani ba. Shi kuma Muhammad bin Abubakar ko Abdullahi bin Abubakar radiyallahu anhu, shi kuma ainihin shine yake shiga garin Makka ya dinga jiyo labarai yana kawo masa. Shi wancan shine kaman ainihin kaman security SS ɗin su kenan wanda yake kawo musu rahotanni. Haka dai abin ya ci gaba kasancewa har sai suka yi kwana 3, suka ji gari kamar ya ɗan zauna shiru, har kafiran nan suka biyo hanya suka zo har bakin kogo, suka samu cewa ba wani alami wanda ke nuna cewa da mutum a ciki. Duk wasu alama wanda zai nuna cewa akwai mutum a ciki, Allah ta'ala ya ɓatar da wannan alama. Misali, ba sawu takamaimai ko gab da zuwa wurin ainihin kogon sawun Sayyidina Abubakar Siddiq ya ɓace, tunda sawun Maula alaihi salatu wasallam baya bayyana. Daga nan suka ga cewa Allah ta'ala ya turo gizo-gizo ya zo ya gini ainihin a kowace ya yi me sunan abin gida, ya saƙa a daidai bakin wannan ainihin kogon. Sannan kurciya ta zo ita ma ta kowace tantabara ta zo ta saƙoi, haka haka da sauransu. Har dai suka samu bayan sun zo har abin da ya sauka ya sauka, lokacin da suna kura su yake cewa Rasulullahi, wallahi da za su leƙa ƙasan kafafunsu za su gamu. Annabi alaihi salatu su mai natsa da shi ya ce, a ya Ababakar, ma ta zannu bi isnaini wallahu salisuhuma, me kake zata da mutane biyun da Allah ne na ukun su? To daga nan ainihin Allah ta'ala ya nassantar da wannan magana tasu, inda Allah ta'ala yake cewa illan tansuruhu faqad nasarahu Allah ainihin iz akhraj sahin isnain iz huma fil ghari iz qala lisabi la tahzan inna Allah ma'ana. Allah ta'ala ya nassanta mana cewa ku mutanen Makka, idan ba ku taimaki shugaba alaihi salatu wassalam ba, Allah ta'ala to zai taimake shi. Yayin da suke su biyu da shi da na biyunsa a cikin kogo, lokacin da yake ce masa, yake ce ma dan uwansa sai na Bakar Siddiq, kar kai bakin ciki, kar ka damu, Allah ta'ala yana tare da ku. Allah ta'ala ya saukar da natsuwa a cikin zuciyar Sayyidina Abubakar Siddiq, kuma ya taimake shi da runduna wanda baya ganin su, ruhi mai ƙarfi daga hadarar Allah, zuciyarsa ta ƙarfafa ta samu natsuwa. To daga nan suka gaba. Bayan sun yi gaba, a hanya aka yi sallah na sallar Juma'a, shine ainihin Juma'a ta farko a Masjid Quba, shine masallaci na farko da aka fara ginawa ainihin a tarihin musulunci. Bayan sun yi sallah a nan, suka sallar Juma'a, suka wuce suka shiga garin Madina. Bayan sun shiga garin Madina, shugaba alaihi salatu wassalamu ainihin kowa ya burin ganin su, kuma kowa ya burin ainihin ya sauke shi. Sun ta hawa da bene suna leƙowa ina yake, ina yake. Ƙarshe suka hango ayarinsa suna tafiya. Daga nan suka Madina ta ɗauki haske da murna.
Da ainihin karsashi cewa shugaba alaihi salatu wassalam ya iso. Wannan ta sa har mata suka dinga leƙe ta katangun gidaje, wasu suna murna suna buɗa. Ainihin matan Banu Najjar, waɗanda wasu suke cewa dangin na Amina ne alaihi salam, suka tari shugaba alaihi salatu wassalam da wannan bandirorin su na tsala albadar alaina min saniyatul wada'i, har zuwa ainihin shugaba alaihi salatu wassalam ya shiga cikin garin Madina. Madina ta ɗauki haske, ta ɗauki murna, ta ɗauki biki da yekuwa ainihin da shewa da murna na shigowar Maulana Muhammad Rasulullahi a cikin wannan gari na Madina. Daga nan shugaba alaihi salatu wassalam ainihin sai kuma aka fara tirka-tirkar ina zai sauka. To sai ya ce ita taguwarsa utruka hafa innaha ma'mura, ya ce taguwarsa abin umarni ce daga Allah, Allah nake mata umarni, Jibril ke mata ishara. Taguwa ta dinga tafiya, ta dinga tafiya, bata sauka ko ina ba sai gidan Abu Ayyub al-Ansari, wanda shi ma akwai ainihin kaman tarihohi da yawa akan shi wanda hakan ta kasance, wanda lokaci ba zai bamu ba. Amma dai mafi girma shine kaman wasici ne daga kakanninsa cewa sun sallama mu shugaba alaihi salatu wassalam, kuma ainihin idan ya zo, duk da ya zo a bashi wannan takarda sakamakon wani kakansa da sun kabilan ainihin Attubba ɗinnan da ake magana cewa kullum ya yayi yunkuri zai yaƙi garin Madina, sai ciwon kai ya kama shi. Ƙarshe aka haska masa cewa idan bai cire wannan niyya a cikin zuciyarsa ba, ba zai daina samun haka ba, saboda wannan gari na Madina shine garin da annabin ƙarshen zamani zai zauna a ciki ko zai hijira zuwa gare shi. Daga nan ya yunkura ya cire wannan niyya na yaƙan Madina a zuciyarsa, kuma ya yi burin cewa ya rubuta wasiƙa cewa ya sallama mu shugaba alaihi salatu wassalam. Aka dinga gajejeniya na wannan wasiƙa har zamanin Abu Ayyub al-Ansari. Wannan shine silan saukar Maulana alaihi salatu wassalam a gidan Abu Ayyub al-Ansari sakamakon wannan tsohon alƙawari na wannan wasiƙa. Allah ta'ala bai yasar da wannan alƙawari ba. Daga nan shugaba alaihi salatu wassalam ya zauna a garin Madina. Abu Ayyub al-Ansari ya ba mu shugaba alaihi salatu wassalam zaɓi cewa ya Rasulullahi, sama kake so ka zauna a gidan saboda gidan bene ne ko ƙasa? Shugaba alaihi salatu wassalam ya zaɓi zama a ainihin gidan ƙasa saboda sauƙaƙa ma Abu Ayyub al-Ansari wurin zirga-zirga da shiga da fice na baƙi. Daga nan Abu Ayyub al-Ansari ya tattara ko matsansa daga ƙasa ya koma sama, aka bar Maulana alaihi salatu wassalam ainihin a ƙasa, shi da baƙi da suke kawo masa ziyara da sauran abubuwa makamantan haka. To wannan shine. To daga nan me aikin farko da shugaba alaihi salatu wassalam ya fara? Annabi alaihi salatu wassalam bayan ya zo garin Madina, to ya zo da yan uwansa, sune al-muhajirun, su kuma mutanen garin su ne al-ansar, waɗannan masu hijira daga Makka zuwa Madina, su kuma mutanen Madina su al-ansar, mataimakan shugaba alaihi salatu wassalam. To nukuta ta farko wanda nake so mu ɗauki darasi akan ta shine at-ta'akha bainal muhajirina wal ansar, ƙulla abota ta ƴan uwantakar ruhi da shugaba alaihi salatu wassalam ya ƙulla tsakanin muhajirun da ansar. A tarihi na Larabawa suna da bakar gaba tsakaninsu tun a Makka, a nan Madina ma suna da bakar gaba tsakaninsu. Akwai rigingimu tsakanin Rabi'a da Mudar a Makka kenan, sannan akwai rigingimu tsakanin Ausu da Khazraj a nan Madina kenan. Su ma Yahudawan Madina da suka zo wai za su tara annabi ko za su karɓe shi, su ma akwai maganganu tsakaninsu, tsakanin Bani Quraiza da Bani Nadir. To duka waɗannan ainihin ƙabilu akwai turka-turka duka tsakaninsu. Shugaba alaihi salatu wassalam, nukuta ta farko da ya fara assasa daular musulunci a kanta, wanda a kanta komai ya ginu, shine wannan kullar yan uwantaka na ruhi tsakanin muhajiruna da al'ansar, mana abota na juna, abota na ruhi, yan uwantaka ta Allah. To wannan nukuta ta ba da dauri matuƙa, ita ce mafi girman nukuta wanda shugaba alaihi salatu wassalam ya kulla, wanda da ita aka foundation ɗin daula islamiyya gabaki ɗaya. Mula alaihi salatu wassalam ainihin a wannan yanwantaka da ya kula tsakanin mutanen Makka da Madina, ainihin ba an sare balan sare sai ya zo ɗauki ɗan uwansa wanda aka kwalla masa abota tsakani, ainihin muhajiri kenan, ainihin ya ce to nan ɗan uwa shine gidana, ainihin za ya raba gidansu biyu, zaɓa ɓangaren da kake so, muhajir ya zaɓa. Lansar ainihin ya je gona ya raba biyu, ya ce zaɓi da kake so ya bashi. Balansare ainihin ya ɗauki jarinsa ya raba ya bashi biyu, ya je rumfunan kasuwansa ya raba ya bashi biyu. Sannan ya zo matayensa ma haka, su ma ya raba ya zaɓi wanda yake so, mace ta gama idda, bayan ta gama idda kuma ya ɗaura masa aure, kuma zo na a wannan gidan. Yan uwa, wannan ba ƙaramin soyayya ba ce, ba ƙaramin abin a jinjina ma lansaru ba ne. Yasa Allah ta'ala ya jinjina musu kuma ya ce kullum ainihin su lansaru su kasance tare da ainihin mutanen muhajirun, Shine inda Allah ta'ala yake zabarar da su, ya allazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Aka siffanta mutanen Makka da attaqwa, aka siffanta mutanen Madina da sadiqai, ko aka siffanta mutanen Makka da taqwa, aka siffanta mutanen ainihin Makka da siddiqai, wa kunu ma'as sadiqina. Su kuma mutanen Lansar aka siffata su da imani da mu'minai. To ala halin haka wannan abota ta fara kulluwa, jituwa da juna, da ƙaunar juna, da soyayyar juna, da fifita juna, da fifita buƙatun juna, har ainihin abin ya fara haɓaka, wannan ya ja wannan, wannan ya ja wannan, wannan ya ja wannan, har musulunci ya fara faɗaɗa gaba ki ɗaya. Yanzu dai 'yan Makka sun zama 'yan gida a Madina, sun zama masu gidaje, sun zama masu gonaki, sun zama masu ainihin shaguna, sun zama masu jarin kasuwanci, sun zama masu mataye, sun zama masu 'ya'yaye, sun zama masu 'yan uwa dangi, dangin dangantakan ma da ba irin wancan mutum da wancan ta bayi zuwa ga an koro su. Wannan kuma a riƙe tsakanin juna da amana, babu wani cece kuce tsakani. Wannan nukuda na farko kenan. A wannan ɗan abin da muka karanta kafin mu wuce, ina so mu ɗan fikin durus ɗin da muke so mu cira a ciki. Na farko, al'ahad, shine riƙo da alƙawari wanda kakannin Abu Ayyub al-Ansari suka riƙa, wanda wannan riƙo da alƙawarin ya ba su tabbacin cewa suka samu fadla da daraja da ƙimar saukar Maulana Muhammad Rasulullahi a gidansu. ‘Yan uwa, wannan abun a gani ne matuƙa kuma abun a koya ne. Kasantuwar alƙawari na daga cikin ainihin abin da Allah ta'ala ya ja mana kunne a kan shi, ko tsakanin mu da Allah ko tsakanin mu da imu imu. Idan mu tsakanin mu imu ne, Allah ta'ala yana cewa aufu bil ahad innal ahada kana mas'ula. Tsakanin mu da mu ne Allah ta'ala, mu da Allah ne, Allah ta'ala yana jinjina ainihin girmama wanda ya cika alƙawari, har ma yana bashi siffa da qualities masu yabo bayan ya zabar da shi akan ya cika alƙawara. Ya allazina amanu awfu bil uqud. Allah ta'ala yake cewa mu cika alƙawarin da muka kulla na bakance tsakanin mu da Allah dan neman kusanci da taqarrubi da neman yardan Allah madaukakin sarki. Allah yana yaban wanda suka cika alƙawari, yake cewa yufuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Waɗanda suka cika alƙawarin Allah na bakance, Allah ta'ala yana janjana musu, yana yabon su. Daga cikin sifofin yabo, suna cika alƙawarin bakance da suka ɗauka tsakanin su da Allah madaukakin sarki. To wani alƙawari da Abu Ayyub ya ɗauka ko kuma kakanninsa suka ɗauka har ya zo fadal ɗin ya hau kansa, nukuda na biyu kenan, yana nuni cewa idan ka riƙe alƙawari da darajar alƙawari tsakanin kai da Allah ko tsakanin kai da bayan Allah ko da tsakanin kai da hadarin Maulana Muhammad Rasulullahi, alkhairin alƙawarin da fadalarsa ba a kanka kaɗai zai tsaya ba, har ma zai shafi zuri'arka, zai shafi 'ya'yanka, kamar yadda kakannin Abu Ayyub al-Ansari su ne suka ɗauki wannan alƙawari tun asal, gashi kuma fadalar ta zo ta suka a kansa radiyallahu ta'ala anhu. Bayan nan ainihin har wa yau Annabi alaihi salatu wasallam ya siffata cika alƙawari ɗaya daga cikin ainihin qualities waɗanda suke bayuwa zuwa ga mutum ya zama mu'min. Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa ayatul munafiqu salasa, iza wa'ada akhlafa, wa iza hadasa kazaba, wa iza utmina khana. Ɗaya hadisin cewa ya saha zama fazara, a cikin hadisi mai ruwaya guda huɗu kenan na Muslim. Shugaba ke cewa daga cikin sifofin muminai guda uku, idan yi magana, ainihin munafiki guda uku ko huɗu, idan yi magana ya ƙarya, in yi alƙawari ya saba, idan aka aminta da shi ya ha'inci, in an yi faɗa da shi zai yi ɗauki fansa, zai ramu gayya. To kenan idan ka sa mafhumul mukhalafa na wannan hadisi, shine kenan siffofin mumini guda hudun nan su ne: idan ya magana ya gaskiya, idan ya alƙawari ya cika, idan kuma ainihin aka aminta da shi ya amintu, ma'ana ya kasance ba ha'inci, sannan kuma idan aka faɗa da shi ko ya yafiya ko ya rama daidai da daidai. Faman yatada alaikum fatadu alaihi bimithli ma atada alaikum. Wanda ya muku ta'addanci, ku rama gwargwadon yanda ya muku ta'addanci, kar ku wuce gona da iri. Wannan cika alƙawari yana nuna mana cewa ɗaya daga cikin abubuwa ne masu girma. An karanta a tarihin shugaba alaihi salatu wassalam, Nabi alaihi salatu wassalam ya taɓa kwana da wuni kusan har kwana 3 yana jiran wanda suka alƙawari da shi akan ya jira shi ga yanan zuwa akan wata ƙadiyya wanda ke tsakaninsu. Ala ya halin cika alƙawari na daga cikin ainihin nukuda mafi muhimmanci wanda yake nema ya rasu ko a neme shi a rasa a wannan zamani namu, kuma yana daga cikin abin da ke wahalar da mu. Saboda haka yan uwa, babban darasi mafi girma wanda za mu ɗauka a saukan Annabi alaihi salatu wasalam a gidan Abu Ayyub al-Ansari shine riko da alƙawari da kuma cika alƙawari.
Wannan wasiƙa ba su yarda ita ba, sai riƙe wannan alƙawari na iyaye da kakanni. Allah ta'ala shi ma bai yarda wannan alƙawari ba har sai da suka musu alƙawarin su ranar shigowar Maulana alaihi salatu wassalam Madina. Gashi nan kuma duk duniya zai tana karanta wannan tarihi har ila yawmul qiyamati. Wannan fadla dai su suka same ta, yayin da duk duniyar musulunci a zamanin a Madina ba wanda bai yi burin ya samu wannan fadlar ba. Allah ta'ala ka sanya mu daga cikin masu cika alƙawura don fadloli da alkhairu su ta yawaita gare mu a rayuwar alfarman shugaba alaihi salatu wassalam. Rashin cika alƙawari na daga cikin sifat na qualities na munafinci. Munafinci nau'i biyu ne: akwai munafinci na kafirci, akwai munafinci na musulunci. Munafinci na kafirci shine na zamanin kafiran Annabi alaihi salatu wassalam, munafikan zamanin sa kenan, wanda Allah ta'ala musu take innal munafiqina fi dhaki lasfal minan nar. Shi kuma munafinci na cikin musulunci shine wannan nifaqar da Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa, wanda siffofinta shine kin ainihin ƙarya da saba alƙawari da kuma ainihin ha'inci da kuma ramukon gayya. To muna fata Allah ta'ala ka raba mu da su duka biyun, da na farkon da na biyun, alfarman shugaban musulman Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da aka yi wa mu riko da cika alkawari domin mu kasance daga cikin muminai, kuma Allah ta'ala ba zai yadda wannan ba matuƙar mu riƙe alkawari na gaskiya. Allah ka tabbatar da mu akan haka. Nukuda ta biyu ainihin ko ta uku akan wannan shine me ke cikin darasin yan uwantaka tsakanin musulunci wanda ya kamata mu ɗauka a yau, wanda shugaba alaihi salatu wassalam ya kulla tsakanin mutanen Makka da Madina. A wannan darasi ne mai matuƙar faɗi da kuma muhimmanci, yan uwa. Nukuda na farko shine wannan kulla yan uwantaka na ruhi wanda shugaba alaihi salatu wassalam ya kulla na taken al-muslimu akhul muslim, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum wa taqullah. Allah ta'ala yake cewa lalle musulmi yan uwan musulmi ne a wancan hadisi. Alqur'ani kuma ya ce lalle mu'minai yan uwan juna ne, dan haka ku yi sulhu tsakanin yan uwanku idan aka samu saɓani, ko kuma ji tsoron Allah wali yin sulhun, kar a yi san zuciya, kar wani ya karkace wani ɓangare, a ya faɗi gaskiya kuma a tsaya akan gaskiya. Wannan yan uwantaka, yan uwa, ita ce haƙiƙanin yan uwantaka ta gaskiya, ta ce haƙiƙanin yan uwantaka ta ruhi, ta ce haƙiƙanin yan uwantakan da duniyar yau take neman musulmi ainihin ya gino a kanta. Wannan yan uwantaka ita ce yan uwantaka mafi ƙarfi wacce ta assasa, ita ce tubalin farko na ginin wanda aka fara gina daular musulunci da ita. Da wannan yan uwantaka ne ainihin muhajirar da lansaru suka zama ɗaya. Da wannan yan uwantaka ne ainihin Madina ta kafu ga baki ɗayanta. Da wannan yan uwantaka ne ainihin ƙarfin tattalin arzikin mutanen Makka da Madina ya tabbata kuma ya asasu. Da wannan yan uwantaka ne muhajirun suka samu iyalai, suka samu ainihin jari, suka samu gidaje, suka samu shaguna, suka samu gonaki duka a cikin garin Madina. Still da wannan yan uwantaka ne, yan uwa, musulunci ya ɗebe ma junansa kewa, ma'ana duk musulmai suka ɗebe ma junansu kewa. Mutanen Makka suka ji kaman ba a ainihin bakon gari suke ba, suka zama uwa ɗaya uba ɗaya, komai da komai nasu ɗaya, damuwar su ɗaya. To yan uwa, idan muka ɗauko wannan yan uwantaka, ainihin ita ce kamar nukuda mafi girma daga cikin nukudodin da muke so ya zama wajibin mu ne mu ɗauka da mu gyara zamantakewar mu tsakanin mu, saboda mu samu wancan ruhi da sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, muhajiru da lansaru suka samu, mu ma mu same shi a wannan zamani domin gyara rayuwar mu gabaki ɗaya. Maulana Muhammad Rasulullahi ya zaburar ya kwadaitar akan soyayyar juna don Allah, wanda ita ce kulla a wannan lokaci har ta zama wannan yan uwantaka ta ruhi, ta zama yan uwantaka ta har abada, wanda gashi nan duniyar musulunci da Alkur'ani ya jinjina a wurare daban-daban dangane da wannan aiki da muhajirun suka aikata na hijira da kuma lansaru suka karɓe su hannu biyu. Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗi a cikin hadisi mai girma, hadisai daban-daban na nuna soyayya. Daga ciki akwai hadisin Muslim ko Bukhari wanda shugaba alaihi salatu wasallam ya rawaita, Abu Hurairah ya rawaita, da sab'atun yuzilluhum Allah fi zillihi yawma la zilla illa zilluh. Al-imam al-adil wa shabu na shafi ibadati rabbih wa mata ala zalika, sai wa rajulani tahabba fillahi isama alaihi wa tafarraqa alaihi. Wani hadisi yana isharantar da cewa mutane biyu da suke soyayya dan Allah, suka kaunaci juna dan Allah, har suka rabu akan haka, to Allah ta'ala zai ba su kyautar inuwa al'arshi ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwa. Ɗan uwa, abin da zai sa a baka kyautar inuwa al'arshi ranar tashi alƙiyama ba ƙaramin abu ba ne, ba ƙaramin daraja yake da shi ba. To abin da zai baka mamaki, ga sahabbai sun ka mu ordinary da ba mu zama sahabbai ba, ainihin ba mu zama tabi'ai ko tabi'i tabi'ina ba, gashi mun samu kyautan al'arshi, zama ƙarƙashin al'arshi sakamakon soyayyar juna da yanwantakan juna don Allah. Wannan yanwantaka kenan In da abin da yake nuna mana na farko shine kasance mu ƙarƙashin tushe ɗaya, matuƙar zukatan mu da ruhun ya ƙulla akan abu ɗaya. Wancan shine abin da shugaba alaihi salatu wasalam ya nuna, ya ƙulla tsakanin yan uwantakan nan da soyayyar nan tsakanin mutanen Makka da mutanen Madina. Sannan bayan nan Annabi alaihi salatu wasalam ya ce a cikin hadisul qudsi, ran tashi alƙiyama Allah ta'ala zai shelanta shi: ainal mutahabbuna fiyya, ainal mutazawirina fiyya, ainal mutabazilina fiyya, al-yawma uzillukum zilla yawma la zilla illa zilli. Allah ta'ala zai shelanta ya ce: ina masu soyayya domina, ina masu zama su tattauna a cikin sha'anina, ina masu ba da kyauta domina, yau zan inuwantar da ku ainihin wata inuwa ranar da babu wata inuwa sai dai inuwar tawa, ita ce inuwa al'arshi. Daga nan Allah ta'ala ya sa a tsinto masu son juna don Allah, ainihin da wanda suke ziyartar juna don Allah, da masu ainihin yin kyauta cikin Allah, Allah ta'ala ba su wani idon al'arshi ran tashi alƙiyama kenan. Wannan yana nuna mana girman soyayyar juna don Allah. Maula alaihi salatu ya faɗi a cikin hadisi Muslim da Buhari, yake cewa: man ahabba lillahi wa mana'a lillahi wa abghada lillahi, man ahabba lillahi wa abghada lillahi wa a'ta lillahi wa mana'a lillahi faqad istakmala al-imana. Shugaba yake cewa wanda ya soyayya dan Allah, kuma ya kiyaye dan Allah, ya bayar da kyauta ko alkhairi dan Allah, kuma ya hana dan Allah, to imaninsa ya cika. To wannan kaga shi ma hadisi ne wanda ke nuna mana ƙarfin soyayya cikin Allah, cikin Maulana alaihi salatu wassalam. Hadisai suna da yawa waɗanda suke isharantar zuwa ga wannan. Har ma Alƙur'ani yana ga mana ran tashi alƙiyama ainihin waɗanda suka so juna ba dan Allah ba za su yi baran baran da juna, sai da waɗanda suka so juna dan Allah cikin tsoron Allah. Alahillahu yawma idhin ba'dhuhum li ba'din aduwwun illa almuttaqun. Allah ta'ala ke cewa masoya juna ran tashi alƙiyama za su kasance makiya juna, sashin su bisa sashi, sai masu tsoron Allah su ne kaɗai ainihin Allah ta'ala ba zai yasa da soyayyarsu ba. Ba wata soyayya da za a yi ta cikin ainihin tsoron Allah da ya wuce ƙauna akan turbar Maulana Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan. Sannan abu na gaba har wa yau da akan soyayya, Maula alaihi salatu wassalamu ya isharantar da mu akan abubuwa da yawa na ƙauna daki daki. Ya umarci ainihin miji da mata sirrin soyayya da ke sirrin abin da ke tsakanin suna ya ƙauna ne ko min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Al-mawadda ƙaunar juna ne, da rahma da tausayi da jinkan juna, shine magana hadisin zamantakewar aure. Aure kuma shine magana hadisin samuwar zuri'a da halitta gabaki ɗaya a wannan doron ƙasa tamu, musamman masu kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Mula alaihi salatu wassalam har wa yau bai tsaya a nan ba, ya ta zaburar da mu akan ƙaunar juna, har yake cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Mutum bai zama mumini sai ya so ma dan uwansa abin da yake so ma kansa. Kaga wannan ainihin nau'in soyayya ne mai ƙarfi, nau'in soyayya ne mai muhimmanci. Mula alaihi salatu wassalam har wa yau bai tsaya a nan ba, ya ci gaba da zaburar da mu akan ƙaunar juna da soyayyar juna tsakaninmu yana daga cikin nukɗoɗi masu muhimmanci a rayuwar musulmi. Saboda me? Saboda samun haɗin kan juna. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa innakum lan tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu. Manzo sallallahu yake cewa ran tashi alƙiyama ba mai shiga aljanna, ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani, cikakken imani. Imanin ku ba zai tabbata ba sai kun so juna. Sai ce awala adullukum ma idza fa'altumuhu tahabbtum. Sai annabi yake cewa shin ba zan nusashe ku zuwa ga abin da da za ku aikata shi za ku samu soyayyar juna ba? Sahabbai suka ce bala. Sai ce ifshu salama bainakum. Sai annabi ce to ku yaɗa aminci da soyayya tsakaninku. Ma'ana kowa ya yaɗa aminci a tsakanin shi da ɗan uwansa, to daga nan dukkan gabbai za su amintu, za su kiyayu, daga nan soyayya za ta tabbata. In soyayyar juna ta tabbata, to shikenan abin da ake da buƙata, kamar an shiga aljanna ne tun kafin a mutu a je aljanna. Ala ayyi halin, ita hadarar soyayya ita ce hadara mafi girma wacce take haɗa na kusa da na nesa, da babba da ƙarami, da na nesa da na kusa, da na ɗan jiya da ɗan yau, duk a hadarar soyayya tana haɗa su gabaki ɗaya. Hadarar soyayya ce za ta haɗa mu da ainihin sahabban Annabi a ƙadin almar'u ma'a man ahabba. Hadarar soyayya ce za ta haɗa mu da Maulana alaihi salatu wassalamu wurin biyayya gare shi. Man yuti Allah wa rasulahu fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada wa husna ulaika rafiqa. Wannan ma'iyyar soyayya ce ke ba da ita, domin biyayya ba ta samuwa ta gaskiya sai soyayya ta hakika ta gaskiya ta samu. Ala ayyi halin, wannan kaɗan kenan daga cikin abin da shugaba alaihi salatu wasalam ya yi tsokaci akan sha'anin soyayya. To menene babban buƙatun mu a yau zuwa ga wannan soyayyar, kuma menene darasin da ya kamata mu ɗauka idan muka samu soyayya imu imu? Ɗan uwa, alhamdulillah, al'ummar musulmi yau an samu dare-dare, Da fashe-fashe da tsatsagewa kala-kala. Kusan kowace firƙa da kowane ɓangare da kowane fi'a da kowace ɗa'ifa za ka samu cewa akwai rabe-rabe tsakanin. Misali, generally za ka samu cewa a waɗanda suke da wasu Ahlus sunna ne, za ka samu cewa suna da adawa da rashin fahimta tsakanin su waɗanda suke da'awar cewa su ainihin Shi'a ne. Su ma Shi'a suna da wannan rashin fahimtar da waɗanda suke da'awar cewa su Ahlus sunnati ne. A cikin Ahlus sunnatin su karan kansu, waɗanda suke da da'awar Ahlus sunna daban, ainihin akan wasu abubuwa su sai ka yi ƙungiyarsu, sai ka zama ɗan kaza, misali a ce sai ka zama ko ɗan salaf, ko sai ka zama ɗan izalu, ko wani abu makamancin haka, sannan ka zama cikakken musulmi su a wurinsu misali. Yayin da su kuma ainihin ɗaya ɓangaren ainihin waɗanda suke da wasu waɗanda suke ganin suna jinginuwa zuwa ga sufaye, suna ganin kuma duk wanda bai zama haka ba, shi ma suna ganin kamar ba yanda ya kamata ba ne. Ala ayyi halin dai, wannan mushajarar tana nan kuma tana assasuwa ganga-ganga tsakanin musulmi ta kowane ɓangare. To ba zan faɗaɗa akan wannan mushajarar da rashin fahimta da sauransu ba, amma me ke samar da ita? Sannan wani darasi za mu ɗauka akan wannan ainihin ƙulla ‘yan uwantaka juna da shugaba alaihi salatu wasalam ya ƙulla tsakanin mutanen Makka da mutanen Madina, wanda ya bayi zuwa ga gina daular musulunci? ‘Yan uwa, idan muna so mu magance wannan matsala, abu na farko dai dole sai mu magance soye-soyen zukatanmu. Mutum ya san cewa ba ƙungiyarsa ce musulunci ba. Musulunci ainihin wani abu ne, wani gida ne wanda ya tattara kowa da kowa. A ciki ne a samu ƙungiyoyi, a ciki ne a samu ɗakuna, a ciki ne a samu fi'a, a ciki ne a samu abubuwa kala-kala, a samu mazahib kala-kala, a samu turuqu kala-kala, a samu komai ga su ne, a samu madaris iri-iri. To duk lokacin da ka waye gari kaga kana wata ƙungiya ko kana wani zugan mutane ko kana wani kaza kaza, ba shi ke nuna kai ne kaɗai musulmi ba. Wanda bai naka kuma ba adalci ba ne ka ce shi ba musulmi ba, ko ka laƙaba masa suna na daban wai shi ɗan bid'a ko wani abu makamancin haka, kasantuwar baya ƙungiyarka. Duk lokacin da kaga kai ma kana wani ɓangare na wani gungu na al'umma musulmi, kamar misali kai sufi ne ko almajirin sufaye ne, ba shi ke baka lasin ɗin cewa duk wani wanda ba kai ba kuma shi ma ba musulmi ba ne. A'a, Allah bai yi alƙawarin cewa zai mai da mutane ɗaya ba. Allah ta'ala ya ce inna sa'yakum la shatta. Tafiyan mu daban-daban ne, kowa da yanda Allah ta'ala ya sa ya dosa. Kuma a maratib da makamatu na imani, addinin musulunci ya kasa levels ko hawa, steps, hawa uku ne. Akwai makamin musulmi, akwai makamin mumini, akwai makamin muhsini. Saboda haka a wannan bambance-bambancen makami a nan ne ake samun tafawuti. Wannan yana level ɗin ƙasa, wannan yana level ɗin tsakiya, wannan yana level ɗin ƙololuwa. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. To dole sai mun sa fahimtar juna, mun sa mu zukatan mu salama, mun sa mu zukatan mu tsarki, sannan za mu samu ainihin fahimtar wannan nukuda. Ba shi ke nuna cewa dukkan wanda bai zama ɗan izala ko ɗan salaf ba musulmi ba ne ko ba ɗan sunna ba ne. A ba haka ba ne. Sunna ba ƙungiya bace. Sunna aiki ne da itiqadi da biyayya ga Maulana Muhammad Rasulullahi. Ko mun sufancin sufi ko kuma ɗariƙan ɗan ɗariƙa, a wurin fahimtar ɗan izala ko ɗan salaf, idan har yana bin sunnar shugaba alaihi salatu wasalam ya aikata ta, shi ɗan sunna ne kuma ya aikata sunna. Kuma a itiƙadinsa, idan ya itiƙadi da abin da Ahlus sunnati suka ittifaqi shine itiƙadi na Ahlus sunnati, shi Ahlus sunnati. Hasali ma zaka samu cewa a cikin group ɗin Ahlus sunnati fi'a kuma dawa'if, da'ifofi guda shidda da suka haɗu suka ba da group ɗin Ahlus sunnati, ko guda takwas a wani ƙaulin, sufaye na ciki. Saboda haka kaga wannan wani mushajara ce wanda kamar san zuciya haifar da ita na ƙungiyanci kuma ta'assubanci shigo ciki. Haka shi ma ainihin batsarike ko sufi ko sufaye ko 'yan ɗariƙo, ainihin duk lokacin da mutum bai zama ɗan ɗariƙa ba ko bai kaza kaza, matuƙar yana yadda da bayan Allah, bai ce wani kafiri ba ne, ya je ta izalarsa, ya je ta salaf ɗinsa. Matuƙar bai ganin wani musulmi kafiri ne, bai ganin wani ɗan bid'a ne, shi kenan ya ta ƙungiyancinsa. Wannan bai cire shi a da'irar musulunci ba. Saboda akwai buƙatuwar mu sassauta wannan takuba da ake zare ma juna. Ce musulmi kuma bai da abokin yaƙa sai musulmi ɗan uwansa, musulmi bai da abokin gaba sai musulmi ɗan uwansa. Especially a nan social media, yawanci abin da ke faruwa kenan. Dukka ga sunan malumman nan, kowa raddi, kowa raddi, kowa raddi, kuma raddi nan abin da zai baka mamaki sai ka ga akan musulmi ɗan uwan shi zai yi raddi. Ko su salafawa ko su izalawa su tsokani 'yan ɗariƙa akan wasu abubuwa da tuhumce-tuhumce iri-iri, a tuhumci Shehu Tijjani, a tuhumci Shehu Islam, Shehu Ibrahim, A faɗo su maganganu, a ƙwaƙulo su littattafai, su Jawahirul Ma'ani, su kaza kaza da sauransu, a ce an ce, an ce, an ce, a ta ya ainihin tattake waje. Su ma kuma ainihin mutanen ɗariƙa su ma su yunkuro ce za su yi difa'i, su kare abin da aka faɗi kaza kaza. Su ma kuma su keto wani abin su ma a ɓangaren waɗancan, kamar shehin 'yan salaf ko shehin 'yan izala, shehin 'yan salaf kamar su Ibn Taymiyya da sauransu, ko shehin 'yan izala kamar su Ibn Abdul Wahabi da sauransu, su ma a ce sun ce kaza, sun ce kaza, sun ce kaza, su ma su taso suna yunƙurin karewa. Duka wannan a iya fahimta ta ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba. Yana da kyau mu janye daga wannan matakin, mu koma mataki gamamme, matakin da zai haɗa kalmar mu gabaki ɗaya. Allah ta'ala ya ce mana: "Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu." Mu riko da igiyar Allah gaba ɗayan mu, kada mu samu tafrika tsakanin mu, kada mu rarraba. Kar wannan ƙungiya kaza, wannan firqa kaza, wannan firqa kaza, wannan firqa kaza. Dukkan mu ainihin muna under firqatin najiya ne, wato firqa tsiratacciya tsakanin sufaye da 'yan salaf da 'yan izalu, waɗanda suke da'awar haka su ne Ahlus sunna wal jama'a alal misali. Dukkan ainihin sufaye Ahlus sunna, su ma 'yan izalun suna da'awar Ahlus sunna, amma me zai tantance haka? Shine abin da zai tantance haka, tabbatar da haka, Ahlus sunna ba kafirce kafirce, ba zage zage, babu bid'antar da wanda ba kai ba. To duka yana da kyau ainihin mu kalli waɗannan abubuwa, mu gyara, mu adjusting ɗin abubuwa, 'yan uwa, don a samu soyayya tsakanin mu ta gudanu ta yaɗu. Alfarman Maulana Muhammad Rasulullahi, muna roƙon Allah ta'ala ya kankare mana wannan matsaloli, alfarman Annabi alaihi salatu wassalam. Wani za ka samu cewa abin mamaki, har yana ganin kaman gara ma wanda ba musulmi ba da musulmi ɗan uwansa. Wannan akwai haɗari a ciki. Kamar za ka samu kwanan nan wani mutum ya magana yake cewa shi baya goyon bayan wai yaƙin da Falastinawa suke da su Isra'il, wai Falastinawa mafi yawancin su 'yan bidi'a ne da 'yan Shi'a. Wannan ta sa yake ganin gara Isra'ila ta dammare su, ta kashe su a doron ƙasa. Kaga wannan wani irin fahimta ne maras kyau, bai dace a ce musulmi na da irin wannan fahimtar ba. A nan ne ma har suna ga wasu ma daga cikin 'yan wanshi 'yan izala suna da sauƙin fahimta, suke cewa duk lalacewa musulmi dai musulmi ne, ka fi kusa da shi, ya fi kusa da ke akan wanda ba musulmi ba, wanda ba musulmi ba, ba Yahude lamba ɗaya wurin ƙiyar musulunci. To kaga wanda ya faɗi wannan magana ya fi hankali, ya fi sanin ya kamata, ya fi lura, ya fi nazari akan wancan wanda ya faɗi ta farko. To kaga duka wannan wasu kamar tribalism ne mai tasiri, ma'ana asabiyya ce, ta'assubanci ne mai ƙarfi wanda ke tasowa na ƙungiyanci da ɓangaranci, wanda yake haifar da irin waɗannan abubuwa, har daga ƙarshe mutum ya bayi zuwa ga ridda ma bai sani ba. Allah ka tsare mu albarkar manzo Allah. Ɗan uwa, babban nukuda mafi mahimmanci wanda ya kamata mu fahimta a wannan nukuda na ƙulla ƴan uwantaka shine tushen ƴan uwantakar juna. Tushen ƴan uwantakan guda ɗaya ne, shine san Allah da san Annabi Muhammadu. Annabi alaihi salatu wassalamu shine ainihin tushen ƴan uwantakan, tushen soyayyar. Idan aka rasa soyayya ta sa, to daga nan soyayya ba za ta zauna a cikin zukata ba na kowa ma. Idan ka samu ƙaunar shugaba alaihi salatu wassalam ta zauna maka, to daga nan san duk abin da ya jibi ya shafi shugaba alaihi salatu wassalam, za ka ji kana son sa. Misali, shi Annabi alaihi salatu wassalam shine nuƙudar muhabbar gaba ɗaya, shine nuƙudar ƴan uwantakan gaba ɗaya, shine nuƙudar ruhin gaba ki ɗaya. Shugaba alaihi salatu wassalam ya siffanta dukkan muminan duniya da jiki ɗaya. A cikin hadisin Muslim yake cewa, "Innamal mu'minina fi tawaddudihim wa ta'atufihim wa tarahumihim masalal jasadi, yashtaka minhu udwun tada'a sa'irul jasadi bis-sahari wal humma." Shugaba alaihi salatu wassalam yake cewa misalin muminai biyu cikin ƙaunar junansu, cikin soyayyar junansu, cikin ainihin yi ma juna rangwame da rahama, cikin yi ma juna tausasawa da laɗafawa, kamar jiki ɗaya suke. Idan gaba ɗaya ta kama ciwo, to dukkan jiki sai kamu da ciwo da zazzaɓi. Wani hadisi, yan uwa, yana da matuƙar tasiri wurin lura matuƙa. Misali, wanda shugaba alaihi salatu wasallam yake so nuna mana a wannan hadisi mai matuƙar daraja kenan, kai ana so ka yadda cewa kai wani ɓangare ne na jikin ɗan uwanka musulmi. Misali, kai yatsa ɗaya ne, kai hannu ɗaya ne, shi kuma wancan hannun ne. A wani hadisin Annabi ya siffata haka, ya ce musulmai tsakanin junansu kamar hannu biyu ne, ɗaya na cuɗanya ɗaya ko ɗaya na wanke ɗaya. Ko kuma wani misali da Annabi alaihi salatu wasallam ce, "Al-mu'minu lil mu'mini kal bunyani yashuddu ba'duhu ba'd." Mumini da ɗan wasu mumini kamar ginin ɗaki, kowane block yana ƙarfafa ɗaya. Idan aka zara ɗaya, to kusan gini zai rushe, a kwana a tashi, a kwana a tashi gabaki ɗaya. Yan uwa, wannan tarbiyyar da wannan hasashen ya kamata mu tsankayo mu gane gabaki ɗaya. Da gurɓataccen cikinmu da mai kyan cikinmu, Ba daidai ba ne ainihin mu zauna mu ta ƙoƙarin yaƙar juna. A'a, me ya kamata mu? Ya kamata mu gyara gurɓatar mu da komaɗar mu da lalatar mu ne, ba kuma mu dinga ƙoƙarin rushe junan mu ba. Wannan shine abin da ya kamata, 'yan uwa. Saboda haka ya zama wajibi mu kalli wannan da idan basira, saboda mu ɗauki wannan darasi na shugaba alaihi salatu wassalam. Idan shugaba alaihi salatu wassalam ya kwatanta mu da jiki, idan gaba ɗaya ta kama ciwo, dukkan jiki zai kama ciwo da zazzaɓi ga baki ɗaya. Ya kamata mutum ya fahimci cewa kenan ya kamata ya zama ɗan uwansa musulmi ya ɗauka wani idansa ne, ya ɗauka wani kunninsa ne, ya ɗauka wani hancinsa ne, ya ɗauka wani yatsarsa ne, ya ɗauka wani ƙafarsa ne, ya ɗauka wani silin gashinsa ne, ya ɗauka wani ma kayan cikinsa ne. To irin wannan ɗaukin da yaƙini a cikin zuciyarka, abin da ya kamata mutum ya yi kenan. Alal misali, kamar yadda muka sani, idan da misali mutum yana tafiya sai kafan gaba ta ci tuntuɓe da kafar baya, ma'ana kafarsa na dama ta ci tuntuɓe da kafar hagu, ba zai ce zai kwantar da kafar hagun ko kafar daman kafar hagun ta tattaka ta wai ta rama ba. A ai jiki ɗaya ne, in ya haka ya ƙara ma kansa ciwo. To wannan shine kwatankwacin abin da ke faruwa a wannan zamani namu. Rashin yin haka yasa idan wani ya maka kuskure, shikenan ba za ka haƙura ka kau da kai ba, sai ka ce sai ka rama, ka ta tattaka shi, ka ta zagin shi, ka ta ci masa mutunci. Daga nan duk soyayyen nan da Annabi alaihi salatu wassalamu ya assasa duk ta tarwatse ga baki ɗaya, sai mu koma abokan juna wurin gaba, abokan gaba, abokan kiyaye da sauransu. Ya zama wajibi mu gyara wannan dukuda. Allah ta'ala ka sa mu gyara alfarman Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To ta yana za mu samu gyara? Malamai suka ce nukuda mafi girma wurin gyara shine ta samowa daga tushe. Nukuda ta soyayyar ita ya kamata mu ɗauka ta samu a cikin zukatan. Wane ne nukutar soyayya? Shine da'iratul muhabbati, shine Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi alaihi salatu wasallam shine kadai abin so, shine kadai abun bi, shine kadai abun aso. Soyayyarsa ne za ta yi na so sai ta shafi kowa da komai gabaki ɗaya. Idan ka so Annabi alaihi salatu wasallam soyayya ta gaskiya, soyayyarsa za ta shafi matansa, za ta shafi iyalansa, ahlul baitinsa kenan, za ta shafi ainihin sahabbansa, za ta shafi garin da aka haife shi Makka, za ta shafi garin da ya hijira Madina, za ta shafi muhajirun, za ta shafi lansaru, za ta shafi komai da komai wanda ya jibinci Maula alaihi salatu wassalam. Haka haka za ta gangarowa ta shafi duk wani wanda ya kasance magajin Annabi, misali malami, har ta shafi dukkan ainihin ahlul baitin Annabi alaihi salatu wassalam, har na zamaninka wanda da ainihin ake ganin jikokin Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan ta shafi duk wani wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya daga shi ya ce ya baka shi a matsayin amana, kamar misali amanar mataye a wurin mazaje, da amanar mazajen da dukiyarsu a wurin mataye, da amanar ƴaƴaye a wurin iyaye, da amanar raunana a wurin masu ƙarfi, da amanar talakawa a wurin sarakuna, da amanar ainihin mabukata a wurin masu kuɗi, da dai abin da ya kama da haka, da amanar ainihin kasuwanci da sha'anin kasuwanci a wurin ainihin 'yan kasuwa. Duka wannan na daga cikin abin da ya zama wajibi mutum ya kiyaye, amma in ya samu nukuta ta soyayyar Maula alaihi salatu wassalam. Idan mutum bai samu wannan soyayyar ba, to ba da za a iya samu waɗannan zai zauna a cikin zukatansu. Akwai barazana mai girma ga waɗanda suke ganin iyayen Annabi alaihi salatu wassalam ba mu ne ba ne, ba sa son su, suna ganin kaza kaza. Akwai barazanar cewa soyayyar Annabi bai samu a cikin zukatansu ba, shi yasa ta shafi ainihin rashin ganin girman iyayensa alaihi salatu wassalam. Akwai barazana mai girma ga waɗanda suke ganin cewa iyalan gidan Annabi alaihi salatu wassalam ƙarya ne, da aka ce maka wane sharifi ne, wane Ahlul Baiti ne, wane bawan Allah ne salihi sufi wali kamar Shehu Tijjani, Shehu Islam, Shehu Ibrahim, sai ka ce ƙarya ne. Akwai barazanar mai jin haka har zai zagin Shehu Tijjani, zai zagin Shehu Ibrahim, zai zagin sauran shahannai. To akwai barazanar cewa soyayyar Annabi alaihi salatu wassalam bata samu ba a cikin zuciyarsa, ballantana ta yi na so ta shafi ahlul baitinsa. Haka nan waɗanda suke ganin mata manzo sallama ba su kai ba, shi ma akwai barazanar cewa soyayyar Annabi alaihi salatu wasallam bata gina ba a cikin zukatansu ne, ballantana su ga girman matan shugaba alaihi salatu wasallam. Haka waɗanda suke ganin sahabban Annabi ba su kai ba, su ma akwai barazanar cewa soyayyar Annabi ne bata samu ba a cikin zukatansu, ballantana ta ƙarfi ta faɗi ta ginu har ta shafi sahabban sa alaihi salatu wassalam. To waɗannan su ne kamar wasu challenges da muke fama da shi tsakanin al'ummar musulmi, wanda ya zama wajibi mutum ya kalli su da idon basira, ba don komai ba don ya samu ya gyara komadarsa a janabin ƙaunar Maulana Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan ya samu haka, to sai soyayyar nan ta baibaye tsakanin mu duka. Annabi alaihi salatu wasallam ya gaya mana cewa dukkan musulmai kamar jiki ɗaya muke. Sai malamai suke ce, to wane ne ran wannan jikin? Sannan wane ne zuciyar wannan jikin? Sai malamai suka ce idan duk musulmai sun kasance ainihin jiki ɗaya a siffar da wancan hadisi ya siffata, to ran jikin shine maulanmu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi alaihi salatu wasallam shine ran wannan jiki, shi yake ainihin sarayani a cikin jikin, Shi yake motsi a cikin jikin, shi yake sarrafa gangan jikin gabaki ɗaya. Amma za a gane mutum ya yadda ko ya tabbata ran Annabi alaihi salatu wasalam shine jikinsa ne ta hanyar biyuwar abin da Annabi alaihi salatu wasalam ya umarni da nisanta abin da Annabi ya hana. Amma ta kuma rasul fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wannan kuma bai yiwuwa sai an samu soyayya ta gaskiya. Fa in tuti'uhu tahtadu. Idan har muka ba Annabi alaihi salatu wasalam za mu shirya, za mu kasance mutanen gaskiya. Soyayyan nan, biyan nan ba ta samuwa sai da soyayya ta gaskiya. Don haka ya zama wajibi mu kalli wannan da idon basira, yan uwa, mu gyara wannan nukuda mai matuƙar muhimmanci. Idan da za mu dawo da wannan nukuda ta ƙaunar juna ta hanyar ƙaunar shugaba alaihi salatu wasalam na gaskiya, to da abin da muhajirai da lansaru suka samu na soyayyar juna da ƙaunar juna, to wallahi ma za ta dawo imu imu. Sannan duka abin da natijar haka ya bayar na samun assasa daular musulunci, to ma za mu samu musulunci ya dawo lafiya. Da wannan mushajara duka ba za a dinga yin shi ba. Da kuma duk abin da ke faruwa ma a Falasɗin da Isra'il da duk bai faru ba, saboda ganin a haɗe muke kanmu ɗaya, ba wani wanda zai dinga datsa mu loma loma yana cinyewa yana gamawa da mu ɗaya bayan ɗaya, da ba da ganin cewa zukatanmu ba haɗe suke ba. Saboda haka wannan na daga cikin kuɗa mafi girma da mafi mahimmanci a wannan duniya ko a wannan rayuwa da muke da buƙatuwa zuwa gare ta. Saboda haka sai mu kula. Annabi alaihi salatu wasallam ya ja kunni, ya yi nasiha matuƙa akan sha'anin gaba da juna. Ya faɗi hadisai masu yawa daga cikin waɗanda Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ainihin idan ma suke sallah baya wuce shibir ɗaya, kawo ɗaya daga kawo su akwai ikhwani mutasarimani, yan uwa biyu masu gaba da juna, masu wanda ba sa ga maciji da juna. Kaga wannan yana nuna mana haɗarin ainihin gaba da juna. Shugaba alaihi salatu wasallam har wa yau ya ƙara gaya mana cewa idan musulmai biyu suka faɗa da juna, to sulhunta kafin kwana 3. Kwana 3 Annabi alaihi salatu wasallam ya ba su notice. Duk wanda ya fara ma ɗan uwansa sallama shi ya fita, shi kuma ɗayan an bar shi a cikin matuƙar bai ansa sallama ba ko shi bai yi sallaman wa ɗan uwansa ba. Kaga wannan duk yana nuna mana haɗarin gaba da haɗarin ainihin ƙullatan wani a cikin zuciya da niyan gaba ko da niyan ainihin wani abu na ɗacin rai. Illa dai idan gaban nan ko ƙin nan dan Allah ne, ma'ana ka ƙi mutum ne dan Allah ne ya ƙi shi sakamakon wasu qualities yake aikatawa, kamar fasikanci, irin su zinace zinace, irin su sace sace. To shi ma aikin ake ƙi ba zatin mutum ba. Saboda haka wannan babu laifi zaka ƙi shi, ainihin bai ma halatta kai aboci da shi ba. Wala hilallahu subatu fasiqun wala mujalasatu bi ghairi daruratin. Bai halatta mutum ya aboki da fasiki ba, haka bai halatta ya zauna ma da shi ba in dai ba da larura ba. To irin wannan shine hanyoyin da za mu bi mu gyara imu imu, mu zubar da makaman yaƙin mu, mu so junan mu, mu ƙaunaci junan mu. Annabi alaihi salatu wasallam ya ba da aljanna kyauta, ya ba da idan al'arshi kyauta ga duk masu ƙaunar juna don Allah. Da haka mu so juna don Allah, mu ƙaunaci juna don Allah, domin mu samu daula tabbatacciya ingantacciya wacce ta gina a Madinan nan da Makka, mu ma ta dawo a cikin mu imu imu. To kila wani ya ce to Annabi ya ce la hijrata ba'da al-fath, babu hijira bayan an yi buɗe garin Makka, to ya zami mu zama kamar muhajirun, sannan kuma ya zami mu zama kamar lansaru, tunda ainihin lansarun sun wuce? Malamai suka ce a'a, ai Annabi ya ƙara faɗin wani hadisi wanda yake ishara zuwa ga hijira, yake cewa almuhajiru man hajar hawahu, muhajir shine wanda ya kaurace masan zuciyarsa. Sannan ya ce la hijrata ba'da al-fatih, da gaske babu ƙarin hijira daga Makka zuwa Madina bayan an fatawa Makkata. To amma ainihin muhajir na gaskiya shine wanda ya kaurace masan zuciyarsa. Yanzu kuma kila wani ya ce to ai still dai babu yaƙi da za mu yaƙi wannan bala'in mu dawo. A Annabi ya ce al-mujahidu man jahada hawahu ko man jahada nafsahu. Mujahidi mayaƙi na gaskiya shine ainihin gwarzon da ya iya yaƙa zuciyarsa kuma ya nasara a kanta. So da haka har yanzu akwai hijira. Hijira shine ƙauracewa daga mummunan aiki zuwa kyakkyawan aiki, ƙauracewa daga sabon Allah zuwa bin Allah, ƙauracewa daga ƙiyar bayan Allah zuwa soyayyar bayan Allah, ƙaurace mu duk wani abu da zai cutar da musulmi nau'in sabo ne, ka koma aikata zuwa ga abin da zai amfanar da musulunci da musulmi gabaki ɗaya. Wannan hijirar a buɗe take ila yawmul qiyamati. Kuma wannan hijirar ta shafi kowa, kuma kowa zai iya yi. A gidansa ka za ka iya ƙaura daga mummunan aiki zuwa kyakkyawa. Kai hatta ƙauran ma na gari da gari yana iya kasancewa idan gari akwai mummunan sabon Allah, kowa ya kasance mutumin banza, ba za ka iya barin garin kai ƙaura ka je wani garin. Haka ya tabbata a hadisai da yawa wanda Annabi alaihi salatu wasallam ya kissanto mutumin da ainihin ya dinga sabon Allah a garin da yake, ƙarshe aka yi masa fatawa da cewa in yana so Allah ya yafe masa sai ya hijira da shi da iyalan shi da kowa da kowa, ya bar garin da yake na sabon Allah ya koma garin da yake ba na sabon Allah ba. A hanya Allah ta'ala ya ɗauki kwanan shi. Daga nan mala'iku suka zo suka fara rigima wurin ɗaukar ransa. Ƙarshe dai mala'ikun rahama ne suka yi rai, suka yi nasara wurin ɗaukansa zuwa ga aljanna.
Me dalilin da yasa ya ɓatar da rayuwarsa gabaki ɗaya, amma ƙarshe ya shiga aljanna? Saboda kyakkyawan niyyarsa na ƙaura daga barin mummunan aiki zuwa kyakkyawan aiki, na hijira ta haƙiƙa kenan. To wannan hijira har yanzu tana nan. Da haka yan uwa, mu hijirce ma soyayyen zukatanmu, mu ƙaurace ma ainihin san junan, san waɗanda, mu ƙaurace ma gaba da junanmu, mu ƙaurace ma ƙiƙi juna a junanmu, mu ƙaurace ma ainihin dukkan wani abu wanda zai bayi zuwa ga sabon Allah imu imu. Mu so juna, mu ƙaunaci juna, mu soya da mu isari wa junanmu. Ma'ana muna son abu mun yarda ɗan uwanmu ya samu, mu mu haƙura. Dukkan mu kalli wannan yana daga cikin sharuɗa na samun rahmar Allah madaukakin sarki ta hanyar wannan soyayya tabbatatta, in ji Maulana Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da haka yan uwa, wannan na daga cikin nukuɗan mafi mahimmanci, mafi girma, mai daraja wanda za mu ɗauka na ƙulla yan wantaka da shugaba alaihi salatu wasallam yayi ainihin a zuwansa Makka zuwa Madina. Sai nukuɗa ta huɗu har ila yau a cikin wannan. To annabi ya ƙulla yan wantaka tsakanin muhajirin da lansar. To kai kuma da ya kamata ka ƙulla yan wantaka? Ainihin wanda zai baka qualities ɗin da muhajiruna ainihin suka ba wa lansaru, lansaru suka ba muhajirun. Sannan kai waye muhajir ɗin naka? Sannan kai kuma ta ina za ka zama al'ansar gare shi? Malamai suke cewa wanda ya kamata ka riƙe shi a matsayin muhajir ɗinka, ko wanda za ka yi ƙaura ka yi ƙulla yan uwantaka da shi na Allah, shine ainihin mutumin kirki, shine suhbatu salih, abota da mutumin kirki na gargari. Yana gyara zuciya, yana gyara rayuwa, yana gyara tunani, yana gyara ƙwaƙwalwa. Duk wanda ya kasance zaman ƙarshe da mu'amalar ƙarshe ba zai zabar da kai zuwa ga Allah madaukakin sarki ba, to suhbarka bai amfana ba, bai amfana da shi ba. Suhba akalla za mu iya cewa kashi uku ne. Akwai suhba tsakanin malami da ɗalibi ko almajirai da malamai, wannan irin suhba ta Maulana Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kenan da ainihin abu ainihin sahabbansa. Sai suhba wanda ta shafi ainihin abota da abota na jini da jini, ai na jituwa. Shi kuma wannan shi ma ana so kai ne da mutumin kirki, shine suhbatu salih, kai abota da mutumin kirki. Har annabacin hadisin Bukhari da Muslim ya kwatanta cewa abota da mutumin kirki kaman ainihin zama kusa da mai sai da turare ne, ko da ya shafa maka ko ya san maka ko ka saya. Haka kuma abota da mutumin banza kaman zama kusa da makeri ne, ko ya buɗa maka ƙura da ƙauri, ko kuma ya babbaka ka da tartatsin hayaki. Su aka kai abota da mutumin kirki yana daga cikin ainihin irin abotan da Annabi alaihi salatu wasallam ya kulla tsakanin muhajirun da lansaru. Kai ma ka ga wane ne ainihin muhajir ɗinka ko lansar ɗinka wanda za ka riƙe shi a matsayin jalisus salih, ma'ana abokin zama na gari. Sai abota na uku shine abotar ke tsakanin miji da mata. Alƙur'ani ya siffanta zamantakewan aure a matsayin abota, lam yattakhidh sahibatan wala walada. Allah ta'ala ya kira mace abokiya a wannan hadisi ko a wannan aya cikin suratul Qul huwa. Saboda yana nuna mana zaman mace da miji zama ne na abota isu isu. Saboda wannan abota nau'i uku ya zama wajibi kowa ya inganta nashi, yan uwa, kowa ya inganta nashi, ya gyara. Mafi muhimmanci wanda ya kamata gyara ainihin abotaka tsakanin kai da yan uwanka musulmi. Duk yadda za ka yi ka zama khairan nas anfa'uhum lin nas, ka zama mafi alkhairin mutane mai amfani da mutane. Kar ka zama sharrin nas, mafi sharrin mutane mai cutar da mutane. Kar ka zama haka. Abotakka mai kyau ta amfani da kowa da kowa, wannan shine babban koyi da sunna na Maulana Muhammadu Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Yan uwa, wannan kenan. Sai abu na gaba, waye muhajir ɗin ga har yanzu akwai muhajirai? Malamai suka ce har yanzu akwai muhajirai mana, su ne waɗanda suke kwatanta abin da muhajiru ne suka yi. Muhajiran Makka sun bi annabi ne zuwa garin Madina, sun bi annabin Allah ne don koyon addini, sun bi Allah ne domin ainihin tabbatar tauhidi, sannan sun bi Alƙur'ani ne domin su koyi littafin addinin su, shine ainihin Alƙur'ani mai girma. Sannan sun rayu da shugaba alaihi salatu wasallam, suka je garin da babu kowa. To haka idan wani almajiri ya bar garin shi, ya bar gidan shi, ko wani ɗalibi ya zo garin ku a matsayin ɗalibta, idan ka taimake shi da ɗakin zama, ainihin ka kwatanta abin da mutanen Madina suka taimaki mutanen Makka da shi da ɗakin zama. In ka taimake shi ainihin da gona, ka yi kwatankwacin abin da mutanen Madina suka yi wurin taimakon ainihin muhajirun da gona. In ka taimake shi da mata kamu ka koyar ka yi aure ta, ka yi kwatankwacin abin da mutanen Madina suka yi wurin taimakon muhajirun da mata suka aura. Haka idan ka ba shi jari, haka duk abin da za ka mashi na taimako wurin wannan ainihin, to ka taimake shi. Da haka yana da kyau mu mu kasance lansar ga almajirai masu neman Alƙur'ani mai girma, maimakon barace barace mu dinga ba su abinci kullum, ba don komai ba saboda mu kasance kamar al'ansaru gare su don koyon Alƙur'ani, don kiyaye addinin Allah, don ɗauko nauyin amanan Allah Su tura shi zuwa ga halittar Allah ga baki ɗaya, shine littafin Allah mai girma Alƙur'ani, domin cika wannan ainihin abota ga baki ɗaya. Bayan nan, ainihin daga cikin wannan abota da Annabi alaihi salatu wasallam ya kulla, har wa yau da ban fita akan ta bai, a cikin ta ne muke buƙatar cire darussan da muke so mu ciccire. Idan mun samu wancan na taimakon ɗalibai, taimakon almajirai a matsayin mulan sa'ar su ko muhajirun, daga nan ne ma aka samu kalmar almuhajir, daga nan aka samu kalmar almajiri, ma'ana mai hijira, wanda ya hijirce ma iyayensa da kakanninsa ya zo garin wasu domin ya biyo Alƙur'ani a wurin malaminsa a zaran masa don ya koyi Alƙur'ani. Kaga wannan ya kwatankwacin siffar sahabban Annabi alaihi salatu wasallam da suka baro Makka suka biyo Annabi alaihi salatu wasallam a Madina dan su ji Alƙur'ani, dan su ji kalmomin Allah, dan su koyi ibadar Allah, dan su tsarkake tauhidin Allah madaukakin sarki. Saboda idan mutum ya taimaka ma waɗancan nau'i, kamar ya zama lansaru kenan, ya taimaka ma waɗannan. Allah ka samu zama haka alfarman Maulana Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Baya ga nan, nukuda ta gaba har ila yau dai a wannan da'ira ta kulle yan uwantaka tsakanin musulmi da musulmi, ainihin a matsayin abota ta Allah, ta bainal muhajirin wal ansar. Idan har da Allah ta'ala zai samu haka, to duk mushajaran da ke faruwa tsakanin musulunci wanda haka ta ba musulunci rauni, to duk zai kau. Za mu zama ainihin daula ɗaya, za mu dinga magana da harshe ɗaya, za mu dinga magana da suna ɗaya, za mu kasance ainihin gwamnati guda ɗaya, za mu kasance abin da muke da buri kullum mafarkin ya tabbata, Allah ta'ala sai mana cikin ruwan sanyi, shine ainihin mu zamto muna magana da harshe ɗaya. Yanzu kamar misali muna a gida Najeriya, za ka samu cewa kusan kowa yana magana da wani harshe ne daban, ba harshen da kulalle ba. Haka ta samu makwabtan mu suka raina mu, kan wa abokan zaman mu suka raina mu, suke ganin ba mu da haɗin kai, ba mu da kaza, ba mu da kaza, ba mu da kaza. To wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Idan muka ba mu juna haɗin kai, muka so juna, muka yan uwanci juna, muka tsaya juna, to wallahi tallahi sai Allah ya ba mu komai da muke gani ya kubuce mana. Allah kai mana haka dan albarka Maulana Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai na guda ta ƙarshe wanda nake so na rufe da ita. To menene abin da zai samar da wannan soyayya ta gaskiya, wanda soyayyan nan za ta samar kuma ainihin da soyayyar juna da ƙaunar juna? Malamai suka ce mafi girman abin da zai samar da wannan soyayya shine samun tabbatuwan ƙaunar Maulana Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a cikin zuciyar dukkan mumini. Idan manzo sallallahu ya zama abin so, ya zama abin kallo, ya zama abin bi, ya zama abin sallamawa, to duk abin da ya ce zaka ga kana rawan jiki wurin aikatawa, wurin kaga ka aiwatar. To kuma daga cikin abin da ya ce ɗin nan akwai wannan duk maganganun da muka faɗa. Akwai yanwantakan juna, akwai soyayyar juna, akwai ƙaunar juna, akwai suhubantakan juna, akwai abubuwa gashi nan duka. To kaga ƙarfi da ƙarfi ya haɗu. To menene za mu yi wurin samun soyayyar shugaba alaihi salatu wassalam, wanda ita kuma za ta bayar da wancan soyayya waɗanda ake bikonta ake neman ta? Malamai suka ce abubuwa guda uku ƙwarara ya kamata a riƙa domin samun soyayyar shugaba alaihi salatu wassalam. Abu na farko shine yawaita tuntuntuninsa a cikin ƙwaƙwalwa da zuciya da tunani. Abu na biyu, yawaita salati ga shugaba alaihi salatu wassalam. Abu na uku, kwaikwayon da abin da ya umarni a yi da wanda ya hana a hada gwargwadon hali iya iyawa. Waɗannan su ne ƙwararan abubuwa guda uku waɗanda suke samar da wancan abin da ake da buƙata, banda mauhiba daga Allah kaɗai Allah ke kinsawa a cikin zukatan bayi. To wannan kuma shi ta hanyar takassubi, ma'ana ta hanyar aiki aikace. To waɗannan su ne hanyoyi guda uku ƙwarara. To bari mu ɗauki su a gurguje ɗaya bayan ɗaya. Hanya ta farko ainihin shine gudar soyayyar Annabi alaihi salatu wassalam, ai tuntuntuni, afwan, huduri ga shugaba alaihi salatu wassalam. To menene hudurin? Ya ake samun huduri? Huduri shine tunano Annabi alaihi salatu wassalam a cikin dukkan lahza, a cikin dukkan sakan, a cikin dukkan zama da tashi, a cikin dukkan magana da shiru. Wannan shine ake kira huduri. To duk abin da za ka yi ni shugaba alaihi salatu wassalam ko na rayuwa gaba ɗaya na musulunci, Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗi yadda ya kamata kai, ya koya maka yadda za ka yi. So hanya mafi sauƙi wanda zaka koyi huduri gare shi alaihi salatu wassalam, ka hararo shi a cikin komai, shine duk abin da zaka yi ke ƙoƙarin hararo shi yayi. Zaka fita daga gida, ya yake fita daga gida? Zaka shiga daga gidanka, ya yake shiga gida? Zaka ci abinci, ya yake ci? Zaka sha, ya yake sha? Kana magana, ya yake magana? Za ka kwanta, ya yake kwanciya? Zaka farka ka tashi, ya yake tashi? Zaka shiga wani ɗaki, ya yake shiga? Zaka fito, ya yake fitowa? Bayan ka kammala cin abinci, ya yake kammalawa? Me yake aikatawa? Zaka sa sutura, ya yake sawa? Bayan ya sa, me yake faɗi? Dukkan waɗannan abubuwa, kowace gaba tana da daurin ta wurin koyi da Maulana Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To hararo Annabi alaihi salatu wasallam wurin aikata aiki, kowane irin aiki, To wannan shine abu na farko, nukuda mafi muhimmanci wurin samar da soyayya alaihi salatu wassalam. Idan misali baka wani aiki, zaka kwanta bacci, sai ka daɗe baka yi bacci ba, kai ta tunanin manzo Allah, kai ta nana ta salati gare shi, kana hararo shi a cikin zuciyarka. Wannan zai baka dama wurin ɗan faruwan hasken sa a cikin zuciya alaihi salatu wassalam. Daga nan soyayya sai da samu gindin zama. Sai na biyu shine me? Shine salati ga annabi alaihi salatu wassalam. Salati ga manzo Allah shi ma zaka haɗa shi da huduri, hudurul qalb. Duk kalmar da kake kira na annabi alaihi salatu wassalam, kana yabansa da jinjina gare shi, to kasance kwakwalwarka tana kallon maka hoton kalmar da hoton sifar a zatinsa. Kwakwalwa tana da tasawur mai ƙarfi, tana iya suranto abin da babu ta hanyar khiyal. Kwakwalwa tana da wannan. Zuciya tana da haske mai ƙarfi wurin flashing ɗin abubuwa wanda babu su, ta ɗauko hoton su ta ajiye a cikin zuciya tana kallo. To irin wannan ya kamata ke mu shugaba alaihi salatu wassalam, ka hararo su a ruhinka, ka sawwaro su a kwakwalwarka, sannan ka dinga karanta shi harshenka dalla dalla, sai zuciyarka ta dinga ganin shi. Kwakwalwa tana tasawuri, tana tunani a cikin shi lokacin da kake salati. Baki na karanta salati, zuciya tana ɗaukan hoton wanda ake karanta masa salati, kwakwalwa na tafakkuri, na tunani da tuntuntuni da nazari akan wanda ake karanta masa salati. Da mutum zai dinga salati irin wannan mai cikin irin wannan yanayi, to da an samu abin da ake buƙata wurin ƙaunar shugaban mu sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bayan nan sai nukuda ta uku daga cikin abin da za mu kalla a wannan nukuda shine ainihin Nabi alaihi salatu wasallam, sai biyayya gare shi. Biyayya ga Nabi alaihi salatu wasallam bayan huduri, bayan salati, shi ma yana ƙara samar da ƙarfin soyayya gare shi alaihi salatu wassalam. Domin dukkan abin da kai koyi da shi, to zai kansa zai zama haske a zuciyarka, zai zama ya ƙara maka ƙauna ta sa, zai zama ya ƙara maka kusanci da Allah madaukakin sarki. Allah ta'ala ya ce wa in tudi'uhu tahtadu laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, sannan wa innaka la ala khuluqin azim. Allah ya ce idan kuka ga annabi, kuka bi annabi, za ku shiryu, domin shi wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Annabi mai shirwa ne zuwa ga tafarki madaidaici, duk wanda ya bi shi ya shirya. Sannan kuma Allah ta'ala ya ce mana dangane da shi, ɗabi'unsa dukkansu masu kyau ne, masu girman alƙadari ne, masu girman daraja ne. Sannan Allah ya rantse da zatinsa, idan har ba a hukuntar da annaba a cikin komai ba, to mutum bai zama mumini ne, fasiki ne shi. Wala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ta'ala sai da ya rantse ya ce mutum ba zai taɓa zama mumini ba sai ya hukuntar da annabi ya zama shine hakiminsa akan abin da duk ya gudana tsakanin mu, musamman na mushajara, na faɗa da rashin fahimtar juna. Musa annabi ya zama alƙali. To rashin haka shine zai bayar zuwa ga munafunci. Kuma rashin haka yana nuna cewa kenan manzo Allah bai samu a cikin zuciyar mutum ba, duk da a wasu sunnansa ko duk da abun sufancinsa, duk ƙarya yake mata raba ga haka aikace a ɗabi'arsa da halinsa. To wannan na daga cikin nukuloli uku muhimmai wanda kowanne mai zaman kansa ne, kuma kowanne ya kamata a tattauna a kan shi domin ganin abin da ya kamata a fa'idanci a cikin wannan nukuda na jin soyayya da ƙauna na Maulana Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi a matsayin darasi mafi girma wanda zai ɗaure dukkan zukatanmu a zatin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi. Idan ina son annabi, zan haɗu da kai a cikinsa. In kai ma ni ina son shi, kai kana son shi, wancan na son shi, to duka za mu haɗu da juna a cikinsa. Kaga daga nan abin da ake da buƙata ya samu. Dan soyayya ta ta rauni, taka ta rauni, ta wannan ta rauni, to dukkan mu za mu rasa juna a cikinsa. Kaga lamari ya lalace. Ai ana buƙatar alƙiyama ya kasance kowa tashi a cikin shugaba alaihi salatu wassalam. Wannan shine babban abin da ake da buri, kuma shine babban abin da ake buƙata dukkan mumini samu. Allah ka samar mana haka albarkacin maulan mu Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saka yanwa, wannan darasi na da matuƙar muhimmanci da matuƙar fa'ida gare mu, ga dukkan musulmi gabaki ɗaya, ya ga cewa ainihin menene darussan da ya ɗauka hijirar shugaba alaihi salatu wassalam. Muƙaddar ainihin daga cikin darussan suna da yawa. Ga wannan darasi da muka tattauna akan shine kulla abota tsakanin musulmi da musulmi a matsayin tubali na farko na ginin daular musulunci. Da haka yau idan muna da buƙata mu ma mu gina daular musulunci, ko da ku a cikin zukatanmu ne, ko da a cikin gidajenmu ne, ko da mu da matayenmu ne, ko da mu zuri'anmu ne, ko da mu da ɗalibanmu ne, shine mu tabbatar ainihin mun kulla abota da mutanen kirki a cikin zukatanmu. Daga nan komai sai ya gushe, sai mu zauna lafiya imu imu, sai kowa mu kowa san barka, su ya ci tabbata. Sai yawan mushajara da yawan zage-zage da yawan aibace-aibace da yawan maganganu marasa kan gado, duk sai ka ga sargu, sai a zauna lafiya. Allah ka yi mana haka dan albarka Maulana Muhammad Rasulullahi. Za mu dakata a nan insha Allah, sai zama na gaba. Daga nan kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya, shi ma za mu samu wani darasi, za mu ɗauko ainihin nukuɗa mai mahimmanci, mu ɗauki darussa ababen koya rayuwarsa alaihi salatu wassalam. Yanzu dai mun ji zuwansa Madina.
Mafi girman abin da ya amfani da shi, ƙulla abota ko ƙulla soyayya na yan wantaka ruhi tsakanin ainihin musulmi da muhajirun da lansaru, wanda wannan ne ya ba da daula ko tubalin gilan daular musulunci. Muka ce to darasi mafi girma a ciki shine mu ma idan muna so mu gina daula mai ƙarfi ta musulunci a yau, ko da ko imu imu ne, shine mu kaɗe gaba da ƙi juna, mu so juna, mu ƙulla juna, mu ƙulla abota da juna kamar yadda muhajiruna da lansaru suka ƙulla. To daga nan duk abin da ake ganin ba zai ba zai yiwu, duk abin da muka rasa zai dawo. Albarkacin Maulana Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ربنا هب لنا من ازواجنا وذريتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وبارك على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الهادي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.